Idan likita ya ce ciwonka yana da cutarwa, ba za ka iya azumi ba, ko in kai zai zama cuta gare ka, to ya kamata a yi ladabi ga likita a wannan yanayin, matukan kamar yadda ce likitan amintacce ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko fidyatu ta'ami masakin a wata qira'a. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala shine yayi sauƙi ga mara lafiya, likita idan ya zama musulmi ne amintacce, to shine ahlu dhikri a cikin abin da ya shafi azumi. Duk abin da ya faɗa, to shi abin a gaskata shi ne. Idan likita ya ce ciwonka yana da cutarwa, ba za ka iya azumi ba, ko in kai zai zama cuta gare ka, to ya kamata a yi ladabi ga likita a wannan yanayin, matukan kamar yadda ce likitan amintacce ne. A sharaɗi shine amana a wannan wajen a cikin wannan likita ɗin, ba mutum ne mai wasa da addini ba, mutum ne wanda an san amintacce ne cikin addininsa, amintacce ne cikin abin da zai faɗa. To in ya faɗa, ya kamata mai gyamban ciki ya san cewa Allah subhanahu wata'ala yana son a yi masa biyayya a cikin rangwamensa kamar yadda yake so a yi masa biyayya cikin umarninsa. Idan Allah subhanahu wataala ya yi ma bawa rangwame, yana son a zo wa wannan rangwamen. Da haka sai a yi ƙoƙari a haƙura da azumin, a bi abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi na ciyar da miskini.